Mazajen fama, jami'an da suka yarda su yi kowace irin gwagwarmaya domin su ga sun kafa Afirka mai inganci, inda asali ko ainihin abin ya faro daga AES. Jami'an tsaron ƙasar Mali, Nijar, Burkina Faso da kuma haɗin gwiwar Africa Corps sun yi wani babban aiki a ranar jiya, wayewar garin yau Alhamis. A taƙaice, 13 ga wannan wata da muke ciki zuwa wayewar garin 14, babban aikin da ya ba su dama na kawar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta hanyar amfani da kayayyaki na zamani kamar yadda muke gani. Wani babban aiki ne wanda ya keɓanci yankin Kidal da kuma wasu garuruwa wanda suke kusa da ita. Babban aiki da aka yi shi da maraice har wayewar gari ana fafatawa. Menene yake shirin faruwa? Domin samun amsar wannan, dole ne mu tsaya maka abin da ya faru a ranar 25 kin watan da ya gabata dalla-dalla. Nan shine wasu garuruwa ko gidajen bakin layi a shigowar Bamako wanda mutanen mu suke kira da kangwaye, wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi amfani da su wajen har haɗa kan mutanensu ko kuma tara tawagarsu, kafin daga bisani suka hoto ga baki ɗaya suka farmaki manyan wurare. Wannan shine yadda aka yi binciken ƙwaƙwaf aka gano yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka samu wasu gidaje wanda suke gefen gari. Ta hanyar amfani da wannan gidajen suka tara makamai, babura, har ma da mutanen da suke cikin tawagar su ko kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kamar yadda aka bayyana, sun shigo ɗaya bayan ɗaya ko kuma shigowa ce aka yi ta ba tare da jami'an tsaro sun ankara ba. Wannan babban abu ne wanda yake nuna sakaci na al'ummar gari, musamman ma fararen hula masu rayuwa a wannan yankin. Kamar yadda muke gani dai, nan shine yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka taru a lokacin da suke ƙoƙarin kai babban hari wanda ya zamanto ɗaya daga cikin munanan abin da ya faru a ƙasar Mali tsawon lokaci. Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun fito daga cikin gidaje inda suka fantsama a cikin gari. Tuntuni sun tsara inda za su, wato mahaɗa ko kuma inda za a haɗe domin a yi wannan babban aiki na ta'asa wanda ya faru a ranar 25 ɗin watan da ya gabata, wanda shine masoman tahiya ko kuma abin da ya kawo wannan dalili na aikin shara da jami'an tsaro suke yi ba dare ba rana a wannan lokacin. Kamar yadda muka bayyana muku, al'amarin ya samo asali ne daga ranar 25 ɗin watan da ya gabata, wanda ya sanya jami'an tsaron da suke aiki a ƙasar Mali baki ɗaya mai da alƙiblarsu ɗaya, manufar aiki ɗaya wadda ba ta saɓawa a kowane lokaci. Amfani da kayayyaki na yaƙi na zamani wanda ƙasashen suke da su domin murƙushe kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan ne tilasta musu kai manyan hare-hare a wuraren da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke alfahari da su a yankin Kidal, wuraren da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kuma ƙungiyar Azawad, ƙungiyar da take ƙoƙarin ko ikirarin kafa ƙasa mai suna Azawad, suke ikirarin sun amshe komai na ƙarƙashin kulawarsu. Jami'an tsaro sun yi amfani da wannan damar inda suka kai hari a manyan wuraren da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke killace makamansu da kuma ɓoye wasu daga cikin shugabanninsu har ma da muhimman kayayyakin da suke takama da su. Wannan al'amari ya kawo babbar asara ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta dukiyoyi da rayuka. Wannan shine babban abin da al'umma suke tattaunawa. Kamar yadda aka bayyana dai, da misalin ƙarfe 7 zuwa 8 na dare al'amarin ya soma, kamar yadda kafofin yaɗa labarai da kuma wasu ƙungiyoyi wanda suke sanya ido akan al'amarin da yake gudana sun tabbatar da cewa al'amarin ya gudana akan idon wasu daga cikin shaidu wanda suka bayyana ko kuma suka labarta ma manema labarai yadda al'amarin ya gudana. Jami'an tsaro dai sun yi amfani da jirage da kuma ababen fashewa wanda suka fara amfani da su domin fantsama ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Tuntuni an shiryo babbar tawaga wadda take aiki a ƙasa, ko kuma mu ce sojoji masu aiki a ƙasa, inda sun watsu a wurare daban-daban inda ake sa ran ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai za su gudu domin samun mafaka. Jami'an tsaro na ƙasa suka yi amfani da wannan damar inda suka ringa bi ɗaya bayan ɗaya suna ganin bayan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ko kuma mutanen da suka fantsama suke ƙoƙarin samun mafaka, wasu a saman babura, wasu suna gudu a saman ƙafafuwansu. Akwai bidiyoyi da hotuna wanda suke nuna hakan. Kamar yadda aka saba, za mu ajiye muku link na WhatsApp ɗinmu, a can za mu iya tura muku hotuna da bidiyoyi na yadda aka samu nasara akan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Al'amarin ya ba da nasara na ganin ko kawar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda har zuwa wannan lokaci ba a tabbatar da adadinsu ba. An bayyana cewa wannan hari yana ɗaya daga cikin manyan aikin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi tir da Allah wadai da su, kuma shine babban aiki ko kuma yana ɗaya daga cikin manyan ayyuka wanda jami'an tsaro na ƙasar Mali da kuma AES har ma da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Rasha masu aiki a ƙasar Mali suka bayyana a matsayin manyan ayyukan da ya ba da babban nasara wadda aka daɗe ana jira kuma aka yi alfahari da ita. Na sani, kamar yadda aka saba, wasu da dama za su ce me ya sanya wasu manyan kafofin yaɗa labarai na ƙasashe daban-daban ba su yi magana a wannan batu ba. Yawanci dai kowa ya sani ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasashen Afirka suna da Ɗaurin gindi ne daga wasu ƙasashe na Turawan Yamma ko kuma manyan ƙasashe a cikin ƙasashen duniya. Su kuma manyan kafofin yaɗa labarai suna aiki ne kai tsaye wa ƙasashen Turawa ko kuma ƙasashen da suke ɗaure gindi ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Mawuyacin abu ne su kawo wani babban rahoto ko labarin da yake nuna nasarar aiki na jami'an tsaron da suke aiki ba dare ba rana domin tabbatar da tsaro da kawar da ƙungiyoyin da su ƙasashen su suka ƙirƙire su. Tabbas na san za ku gamsu ko ku yarda da wannan al'amari. Inda zai iya kasancewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ne suka kai wani ƙaramin hari ko kuma wani al'amari wanda yake kama da wannan a wani ƙaramin wuri ko kuma a wani tsibiri a cikin ƙasashen ko kuma ƙasar ta Mali, da tuntuni wannan labaran ya kewaye ko ya karaɗe kafofin yaɗa labarai, domin gabaki ɗaya media ko kuma kafofin yaɗa labarai na saman réseaux sociaux suna ƙarƙashin kulawar su ne. Abin da suke so a yaɗa ko abin da suke so ya tahi ko kuma duniya ta gani shine ake yaɗawa. Saboda haka ba hujja bace ba kasantuwar Turawa ko kuma kafofin yaɗa labarai wanda suke ƙarƙashin kulawar Turawa idan ba su ɗora labari ba, ba hakan yana nufin al'amarin bai kasance ba ne ba. A saman nan dai za mu iya ɗora mana kaɗan daga cikin hotuna kamar yadda muke gani na yadda jami'an tsaron suka ga bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Baya da asarar rayuka, kayayyaki da dama wanda jami'an tsaro suka kama, kama daga bindigogi, ababen fashewa, kayayyaki na sojoji, wato ko kuma mu ce kaki, wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da su domin sajewa da jami'an tsaron da suke aiki a ƙasar Mali, wanda hakan yake tseratar da su ga hari na jami'an tsaro kai tsaye. Amma a halin yanzu jami'an tsaron da suke aiki a wannan yankunan sun gano wannan babban tugun da suke amfani da shi, ko kuma sun gano babban lagonsu wanda suke amfani da su domin sajewa da jami'an tsaro na ƙasar ta Mali ko kuma masu aiki a yankunan da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke ajiye mafakarsu. Tabbas nan ɗan ƙaramin lokaci kaɗan akwai alamun duk wata barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zai iya zuwa ƙarshe, duba da yadda jami'an tsaro na ƙasar AES suke aiki ba dare ba rana, kuma suke ware lokaci kuma suke amfani da kayayyaki irin na zamani domin fuskantar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kai tsaye da kuma ganin bayan su. Tabbas aikin da jami'an tsaron ƙasar Rasha suke a ƙasar Mali ya sha bamban da irin aikin da wasu sojojin haya suke a wasu ƙasashe. Za mu iya cewa duk wannan aikin da ake samun babban nasara, akwai babban aiki ko gudunmawar da jami'an tsaron ƙasar Rasha suke bayarwa. Domin yawancin bincike da ake ko diddigi da ake, ana amfani ne da kayayyakin aiki irin na jami'an tsaron ƙasar Rasha, wanda yawanci su suke bi diddigi da kayayyakin zamani, inda ake amfani da kayayyakin nasu da kuma wasu muhimman ababe wanda ake amfanuwa da su wajen aiki na kawar ko kakkaɓe ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar ta Mali gabaki ɗaya. Wannan shine babban dalilin da ya sanya a yanzu jami'an tsaron Corps Afrique ko kuma jami'an tsaron ƙasar Rusi wanda aka fi sani da suna Wagner suke da babban mahimmanci ko alfarma ga idanun al'ummar da suke rayuwa a yankin Sahel, wanda za mu iya cewa su ne tawaga na sojojin haya a ƙasashen Afirka wanda suke na ƙasashen Turawa wanda suke aiki a ƙasashen Afirka, wanda suka yi kowanne farin jini da kwarjini a idanun al'ummar da suke rayuwa a yankin Afirka. Kuma wannan yana da nasaba da irin jajircewar da suke da aiki bisa gaskiya, har ma da yadda suka gamsar da al'ummar da suke rayuwa a wannan yankunan kan cewa suna aiki ne kai tsaye domin tabbatar da zaman lafiya, saɓanin yadda wasu suke aiki domin azarta ƙasashensu da kuma binciken arzikin da yake a yankunan da suke gudanar da ayyukansu, wato sacewa da sunan yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ana binciken arzikin ƙarƙashin ƙasa. Su kuma jami'an tsaron ƙasar Rasha aikin su ya saba da wannan alƙibla ko kuma wannan aƙida. Muna ci gaba da bididdigi da kuma ƙara tabbatar da abin da yake faruwa domin bayyana muku gaskiyar abin da ke faruwa ba tare da wata rufa-rufa ba, saɓanin yadda wasu kafofin yaɗa labarai suke rufa-rufa akan gaskiyar abin da yake faruwa, musamman ma a ƙasashenmu na yankin Sahel.
Dandazon al'ummar da'irar birnin Maraɗi ne suka fito kwansu da kwalkwatarsu a wajen jerin gwanon da ƙungiyoyin matasa, mata, ɗalibai da 'yan farar hula suka shirya tare da tallafin mai baiwa shugaban ƙasar shawara, shugaban hafsa hafsoshi, Janar Abdurrahman Tchiani, Alhaji Ahmadu Labo Mara, domin ƙara jaddada goyon bayan su ga gwamnatin ƙasar ta Nijar kan fafatukar da suke yi na neman 'yanci. Ganin yadda mutanen suka fito kwansu da kwalkwatarsu ya nuna irin matsayi, kima da ƙarfin soyayya da gwamnatin ceton ƙasar ta Nijar take da shi a idon al'ummar da'irar birnin Maraɗin, inda da farko mai baiwa shugaban ƙasar shawara, Alhaji Ahmadu Labo Mara, ya soma da cewa.
'Yan Maraɗi, Allah ya saka musu da alheri. Yau mun gwada ma duniya mu 'yan Maraɗi uwan mu ɗaya uban mu ɗaya kuma kan mu rabe yake. Ai kai da kanka ka san wannan taro kowa ya yarda ne. Ma'ana wannan taro na yau, kowa ya yarda da general, kowa ya yarda da kwambar CNSP. Allah ya saka Maraɗa da alheri. Lalle mun kira kuma an karɓa kira. Mutane, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ma jama'a albarka. Sannan magana ta ta ƙarshe, ba ni gajiya da cewa a makasa addu'a, a ma general addu'a.
Amma General addu'a, Allah ya kare mu da karewar shi, Allah ya tsare mu da tsarewar shi, Allah ya kare mu ƙasar mu, ya kare mu addinin mu, ya kare mu mutuncin mu. Na abinda na ji ma daɗi bisa kan bayanin gwamna da ya ga matasa sun gane. In kai lura, ai matasan sun yi mu mawuta saboda sun yi mu son ƙasa. To alhamdulillah, yau sai mu Allah godiya, babu wata magana sai godiya.
A nashi ɓangaren, gwamnan jihar Maraɗin, Kwantarola Janar na 'yan sanda Mamman Isufu, ya yi kira ga matasa domin farkar da su kan lokacin da ake ciki, lokaci ne na gwagwarmaya.
Lokaci abokin tafiya. Wani gwagwarmaya da ake yi yau, musa akan mu samari, alhamdulillah, sun fito da fifi, gwagwarmayar nan taku ce. Ina kai zato insha Allah nan da 'yan shekaru za ku ɗauyoninta don a ci gaba da gwagwarmayar nan. Makiyan tafiyar nan, wallahi ba mu ba, ba ku ba, ko ɗiyanku sai sun ma adawa. Saboda da muke kiransu turawan mulkin mallaka da 'yan Nijar kai na Turai ba su buƙatar irin wannan. Kan 'yan ƙasa haɗe a haɗe, an sa buri guda a gaba, an mara ma shugaban ƙasa baya don a cimma burin da aka sa gaba. Abin da suke so su a ce musu yau a jihar Maraɗi an kasa tara jama'a a musu jawabi. Ofishin gwamnan jiha kewaye da 'yan sanda ko jami'an tsaro saboda ba zaman lafiya. Shi ne burinsu, amma tasu ba ta Allah ba ce. Muke wannan tafiyar a kowane lokaci suna cikin shirye-shirye makirci ga kulle-kulle kan yanar gizo ne, a cikin ƙauyuka ne, a cikin daji ne, gurin ta'adda ne. Kenan sai mun sa ido. Da haka shugaban ƙasa a Disamba shekara ta wuce ya sa hannu akan ƙuduri na dokar ko ta ɓaci. Kira ne ga 'yan ƙasa na kowane sanda muna gab ga shirin babban daga. Kenan samari a kama jiki, a buɗe ido, a san abun da ke wakana a cikin anguwa, me yake faruwa a ƙauyenmu, me yake faruwa a birnin mu. Idan na ga abun da ban saba gani ba, na ga abun da bai kwanta mun a rayuwa ba, na ga abun da bai yarda shi ba, tun da wuri in ba da bayani dan a ɗau matakai.
En ce jour historique, la ville de Maradi se tient debout, unie et déterminée à travers cette grande marche de soutien qui exprime la volonté profonde de ses populations.
A cewar shugaban da'irar birnin Maraɗi, Laftanar Kanal Musa Garba Abdullahi, a wannan rana mai tarihi da'irar birnin Maraɗin tsaye take tsayin daka kuma kai haɗe ta hanyar wannan jerin gwanon na lumana na kawo goyon baya ke nuna ba da kai da al'umma suka yi. Ya ƙara da cewa abin da ke nuna shaida haka ƙarara yake neman 'yanci, mutunci da kuma sake gina ƙasar ta Nijar. Saboda haka ne duka ƙungiyoyin suka kawo goyon baya 100% ga gwamnatin ceton ƙasar ta Nijar kan gwagwarmayar neman 'yancin ƙasa don cimma burin da aka sa gaba. Siraji Garba, Talabijin Hausa Bakwai, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.